Na ce ya kamace ya sani.
Rana kaza, kuɗi kaza ya biya shiga kaza, a san
Dole ya call ya tambaye shi.
Abin da aka yi da shi Ma.
kuɗin.
Baka ji ba? Eh, ni ne wani kaza, na cire kuɗi miliyon kaza na ba sarauta for Ni kamar na yi karya, it doesn't really matter.
Me za a yi da shi?
Ya yi karya, maybe oh, na ba na yi kaza ne, receipt da komi dai maybe sun require, don ban taba aikin company bai sabon amma na san ko ya kai dai there should be a receipt da
Eh, dole an ce ana neman receipt.
Na yi wani abu da trace,
za abin da aka da shi a tag wayannan baba da shi. So wannan da yana da hanya ya nemi sani, ina maybe from his own coffers ne, then wannan ba problem.
Na. Na bari mu duba ainihin scene 1, mu ga yadda al'amura suka kasance. Za mu ji sauti, za mu ga yadda ya kasance, sai mu dawo cikin gida, mu zo mu yi fashin baki a kai, mu ga shin menene abin da ya faru a scene 1. Let's watch it.
Fatima.
Kwarai ma kuwa, da na mutu da ka fi kowa futawa. Wanga ne irin promise da kai min.
Mr. Ridwan.
Love da ka promise na shi ke ga.
Ya boy.
Fatima, please, I can explain.
Bayan abin da ka gaya mini, ba ka yi ka aure na macen da bata da baba. Bari in tambaye ka. Ni na haife kaina?
Ba ke ka haifi kanki.
Ni na sa kaina cikin situation ga na nike. Menene nawa ciki?
Ba ki da laifin komai, Fatima. Ba ki da bakin komai cikin wannan situation. In ana bidan masoraci rago cikin soyayyan ga, wallahi bai wuce ni.
Duk mugayen wishinka gashi ya zo ciki. Ni kuma irin wishi na da nike da shi na alkhairi duka ka zubar da shi. Ina ƙoƙarin gani da kai mun zama mata da miji. Kai ma kana can maganganunka duka ya zama kamar mafalki.
Fatima, please stop.
Tsaya wurin nan, kar ka zo kusa da ni.
Da kin force ki ji abin da zan faɗi miki. Da kin understand don Allah.
Ba abin da za ta siya da saurara.
Mun ga wannan scene, na jin da shi aka gama, sannan muka shigo episode 8. Mun ga yadda al'amura suka kasance a nan. Do na san Fatima is hurt, amma reaction ta ni na gani is overboard. Ya kamata nan ya kamata da ta tsaya ta saurare shi, tun da dai gashi ya zo, possibility akwai abin da yake ɓoye da yau zai iya bayyana mata.
Gaskiya kamaci da ta samu hankuri, amma tana tunanin kuma situation da ta sami kanta saboda abin da Jarmai ya yi. Kuma ni ban blame ta too much in ta ce ba ta ba Jarmai chance ya yi magana, domin tun zo ka yi magana, kana nan kana yin kamar school boy, in ji humu ina yin kamar school boy, bai zo ya yi magana ba, ina ta lalabewa, ban son ki, menene Fatima ta yi ba ni nan, so on and so forth. Ya kamaci da tun beginning ne ya kamaci ya zo ya ganta, ya faɗi mata kaman, "Fatima, this is the problem at hand." Yanzu da ka zo kai magana nan, wani magana ka zo kai bayan an baka mata? Wani magana me dai zai faɗi? Ya yi too late, ya yi late.
Is it too late in the day?
Ah, well, na yin ce eh, kuma na yin ce a'a, domin in dai ta ba shi chance, don sarauta mu da kake kowa da halin shi, mu dukan mu mun bambanta, shi yasa ba ya san hannun mu ma bai zama ɗaya ba. Wani in ya riga ya baka first chance, trust me, bai yarda ya baka na biyu.
To.
Wani bai yarda ya baka na biyu. Yasa the moment in ka samu ya sunan shinka, chance kan nan, just deal with it. Da from the beginning ya kuma, "Fatima, kin ga dai abin da baba na yi, kin ji, kin ji, kin yanzu menene mafita?" Ita ma ta gwada, amma wani na nan kama, "Okay, let me try and do it myself, ban need help wani." Kuma duniya da you definitely need someone's help. Wannan dai haka nan ne. So yanzu an ganin ita tana ganin kaman already ma maybe so ya zo ya kare, amma yana neman ways and means ne yadda za a iya juya ta kawai ya nemi hanyar shi ya wuce. Shi yasa take feel that way.
Kuma there's no trust ma yanzu akan ga.
Ba yadda.
Ko me ya faɗi ba ta yadda.
Yaddan nan, to,
Yadda ya riga ya kare.
30 70.
Ba yadda, domin tun da dai ya ɓoye mata wanga magana, bai faɗi mata kaman ba mu zuwa ba. Na farko ya sa ta kunya fa.
Domin da ya kamace ya faɗi mata kamar babana na against auren ni da ke. Kasu ma tara jama'a ko su yi bashi su kira jama'a zuwa zauna Kamar za a yi abin ga za a karɓi baki.
Sai abinci aka. Baki.
Sun bari baki sun zo sun zauna, yanzu kowa ya tashi ya wuce da nashi, kowa da maganan da za shi yi fa. Shi bayan ma wannan abu kuma ba bakin shi ma ta ji direct kamar ga abin da ya sa ba su zo ba, bakin wani cikin gida ta ji, kuma wanda ma ba ta son batunta, bakinta ta ji wannan magana.
na cikin gida kuma problem. So it's a double blow kind of.
Yes.
Eh, bai show concern ma zaman su ba. Ba wani abin ga.
Ana bari mu fito mu karanta wasu sakonnin ku, saboda sakonnin ba mu cika son muna barin su ba, so da yawa kuna complain. Hamzat Muhammad on Facebook kace gaisuwa da fata alheri daga Hamza Uba ya kasai Kano, Najeriya, a gaishe min da Wandiya. Ai, Wandiya. Adamu Lawan Muhammad ce shirin Fatake ya fara ɗaukan hankali, ina muku fata alkhairi. Sai Muhammad Sani Musa Sani da kace muna tare da ku kuma muna bibiyan shirin ku na Fatake kowane mako, shiri na tafiya yadda ya kamata. Daga Muhammad Sani Riga Cikum, Kaduna, Najeriya. Wannan shiga taka ta yi min kyau, sarauta. Sai Yusuf S Muhammad inda ya ce, ok, salamu alaikum sarauta, barkanku da aiki, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna ganin Wandiya, muna ganin Wandiya, amma ga wanda ta girme ta, wato
game.
Rangaji kenan. Ga kaga mai sauraron ku yau da kullum, Yusuf Sarki Muhammad daga Lafiya, jihar Nasarawa. Ku tashi lafiya. Ina jin zancen other lady kenan, matan Yai, akwai magana.
shi bawan Allah ne.
A sai Suleiman PC a gace, salamu alaikum, Gaskiya TV, ina jin daɗin kallon shirin Fatake series. Akwai inda Sadiq, ba mu da Sadiq a Fatake, Ahmed ko? Aha, good. Ya je shagon siyan hula, yadda mutumin cikin shagon ya ce Fatima ba ta da uba, su ne ake kira 'yan gaba da Fati a Najeriya. Amma mutum, ok, ka ce a gaida Fatima da Zara, ni ne naku Suleiman PC daga Kwaya kusar Borno, Najeriya, of MD and Hadiza Bala. Ok, mun gode da wannan. Sai Safa Lawal, Safa Lawal a ce salamu alaikum, sunana Safa Lawal daga Kaduna, karamar hukumar Zaria. Ina muku fata da duk da ban samu kallon na wannan satin ba, na gaishe ku. A baki samu kallo ba. Ok Safa, no problem, yake ƙoƙari a kalla. Bar mu je mu kalli wani scene guda kuma wanda a lokacin da shi abokin ainihin Ahmed ya tarbo shi a airport a mota, akwai hirar da suka yi. Muna son mu kalli wannan scene saboda mu shiga mu duba abin da yake an faɗa wannan lokaci.
Abokina kenan. Ina ji wallahi da gangan ma ka iya saya min tiket ɗin da wuri.
Ko kaɗan. Kawai dai rashin sa'a kai yau an yi fasinjojin Kano da yawa. Kuma fa tun na san saurin da kake. So kake ka je ka ga amaryarka. Gobe ku ne fasinjojin farko. In ya so daga airport ma sai ka wuce gidansu in ka sauka.
Alhaji Tanko kenan.
Yana cika maka yi tsaki. Sa'ada fa na kira. Ai ya kamata na ka kayi murmushi.
Wallahi na I forget when last fuskata ma ta yi murmushi. Na manta.
Na yarda. Saboda tun da ka zo ban ga alamun murmushi a fuskarka ba. Kuma haka kawai ma ba dalili kake raba murmushi. Wai me yake faruwa ne?
Soyayya ce.
Soyayya kuma? Na tabbata Sa'ada ba za ta ɓata ma rai ba sai dai waninta.
Ah, Sa'ada ba ta da nasaba da abin da yake damuna a yanzu haka. Wata baƙuwar soyayya ce na ɗauko ta can daga Ghana.
Ka rabu da yariyan nan. Na ce ma ka daina kula da yariyan nan. Na rasa, ban san abin da wannan yariya ta maka ba a cikin rayuwanka ba. Me yasa baka jin magana?
Hankuri baba. Ta samu accident na jin duba ta.
Na kuma ba laifi ba ne haka.
Ƙarya kake yi. Umar da kanshi ya ce ya je ki da kunnen shi, kai da yarinyar kuna maganar soyayya. Ya za ka zo ka min ƙarya?
Baba, ka fi da Mumini. Kan ni ka min shaida ban ƙarya.
Abin da yake abu kaɗan daga cikin abubuwan da ke sun wakana kenan. Abin koma ainihin mu ji baƙuwar soyayya, strange love. Wato tsaraban da shi ma ya fito da ita daga Ghana kenan. Baka zuwa musu da dukunu ko wani sakwara, kawai ka je ka ɗauko musu zancen soyayya.
Magana gaskiya Ahmad, kana nema kai babban kuskure.
Allah ko?
Kwarai kuwa.
To me abin kuskure a ciki don kawai na faɗi abin da ke cikin zuciyata?
To ai nema kake zuciyar taka ta yi galaba a kanka, ta sa ka aikata babban kuskuren da za ka samu saɓani da mahaifiyarka.
Ah, kaga Alhaji, wannan maganar da na faɗa maka, na faɗa maka ne domin ka bani shawara a kai, ba wai ka sa zuciyata ta buga ba.
To ai wannan ce shawara ai. Amma tun da haka ke so, ka rabu da yarinyar nan, Ahmad. Na farko shine yarinyar nan kai kake son ta fa, ba ita take son ka ba. Na biyu kuma, babu yanda za a yi Hajiya ta yadda ka auri wata yarinya ba Sa'ada ba. Na uku, Sa'ada na son ka kuma tana ma biyayya. Ka san ta, ka san danginsu, kuma ka san komai nata. Na huɗu, ka ce an muku bai. Kenan idan ka juya wa Sa'ada baya, ka zalunce ta kenan. Na biyar.
A kaga Alhaji Tanko, riƙe wannan lissafin naka. Shawaran ma haka.
Wato yanzu lissafin bai son jin na biyar.
Ya isa.
Umi, I love the dialogues. Farko, yariyan kai ke son ta, ba ita ke son ka ba. It's a very very great big statement, saboda so da yawa kullum mu maza ma, so da yawa a cikin psychology, wasu abubuwan da muka da ana cewa gwara a ce matan da ka aura ta fi son ka fiye da mai yadda kai kake son ta. And this is why aka ba shi wannan statement.
Sarauta, kaga ni na goyi ra'ayin abokin, kuma wani wuri ban ra'ayi da shi ba.
Shi ba.
Kaga kai ka ganni, kai ka fara notice na, kai ka ga abin da ka gani, ka fara sona, shi yasa na ka yafi nawa ƙarfi. Halin da zaka gwada mini, okay, shi ne bari ni kuma in reply to abin da kake muradi na da shi. So ba kai ka ganni "I love you," in ce maka "I love you." No, it doesn't work that way. It doesn't work that way. So cewan shaka nan, I'm not in full support kaman ya yi daidai. Sannan kuma cewan shi ya san umman shi ba za ta yadda ya bar Sa'ada ba.
Of course.
Tun da farko da na fara duba na yi wannan magana, saboda an ka duba ta riga ta san Sa'ada, kuma Sa'ada tana kula da lafiya. Ka san iyayenmu kuma, wanda da ki zo ki yi smart wani waɗansu ababa dai, gaisuwa, wani a zo a ɗan like they suna notice.
Yes, ma. Kina kula da
Ita bata san Fatima ba yanzu haka.
At all.
Bata san Bata san komi kuma game da Fatima ba.
Fatima is not even in the picture. No.
So in ka zo ka gaya mata, tana ganin kamar wani me kake faɗi, wani mafalki kake gaya mata nan?
Me aka ɗauko nan? No.
Ba yanda za ta agree to abin da kake faɗi. Sai dai maybe with time.
No.
Uwa uwa ne, kuma ɗanta ne, yana in pain, is a matter of heart. Ba ta gani haka balle ta sa so ta wanke.
Wani abu na iya sakewa. No.
Anything can happen.
A Zara, zancen soyayya ake yi nan, and friend din shi ya ajiye mai 1 2 3,